Akwai kuma abubuwa biyu uku da suke haifar da ciwon koda. Wata tsananin sanyin maran da take da shi na ciwon infection ya haifar mata da kidney infection. Wata kuma me ciwon kafa na uric acid, saboda ciye-ciyen da take ba motsa jiki, ita ma yana haifar mata. To idan aka samu mutumin da yake fama da matsala na tsakuwar koda, abin da suka ce zai amfani da shi na farko shine, suka ce yana da hanyoyi guda uku da zai magance masa tsakuwar koda. Na farko, matan da take da tsakuwar koda ko tsakuwar mara. Tsakuwar koda shine sai ta samu ganyen mangwaro guda 7, ko kuma ta samu ganyen mangwaro babu adadi. In ta samu ganyen mangwaro, sai ta busar da shi, sai ta nika. In ta nika, sai ta ɗauki cokali guda, sai ta sa a ruwan zafi. Idan ta sa a ruwan zafi, sai ta bar shi in ya kwana. Da safe kafin ta karya za ta sha shi. In ta sha shi, ba za ta ci komai ba sai bayan awa guda. Suka ce in ta yi sati 2 zuwa sati 3, wannan tsakuwar kodan zai dinga faffashewa ne, yana rugurgujewa, kuma zai fita ba tare da an mata aiki ba. Bayan nan za ta iya nemo asalin furen ayaba, ta yanka shi kashi uku ko shida in ya danganta da girmansa, ta dinga dafa shi tana sha, yana fitar da tsakuwar koda. Wani lokacin kuma da a samu mace ta samu kanta a matsala na ciwon hanta, gashi kuma tana da ciki. Bayan tana da ciki kuma ta samu matsala, an ce mata wannan cikin nata tana dab da haihuwa. To sai suka ce duk matan da take da matsala ga ciwon koda ko tsakuwar koda ko kumburin koda na datti, suka ce in ta dinga shan wannan ganye, suka ce da izinin Allah tana samun sauƙi. Shine sai tare da sun samu matsala ba a kusan yankunan Afirka, baƙaƙe masu jin yaren Hausa, duk duniya ba waɗanda suke jin yaren Hausa suke da maganin ulcer mai sauƙi kamar Nijar. Saboda hadisin Annabi Muhammad, manzo Allah ya ambaci nonon raƙumi da fitsarin raƙumi duka a matsayin magani. To idan mace ta samu nonon raƙumi kawai tana dafa shi, kar ki sha ɗanye saboda ba san datti da ƙurar da ya bi shi ba. In kika dafa shi da safe kafin ki karya ki sha, da rana ki sha, da yamma ki sha, suka ce duk ulcer da yake damun ki Allah yana warkar da ke. In baki samu ulcer, in baki samu asalin nonon raƙumi ba, to za ki iya amfani da nonon akuya. Hadisi ya tabbata, duk da malamai sun kai, to sai ki dinga shan sa a cikin zuma. To sai dai ba aya ba hadisi, an tattauna wace akuya ne tafi kyau kuma aka fi amfani da shi. Aka ce akuyan da aka fi so shine wanda ta samu lafiya, ta ci abinci mai kyau. Nan ma ana tunanin masu kiwon akuyan su waye kamata a sha nononsu. Duk inda zaki nemi nonon akuya, kar ki nemi matar da bata da kishiya, maganin ba zai kyau ba. Kar ki yadda. Babu. Yasa ina ba ku shawara, duk matar da take so ta warke da istoma, mijinta ya ƙara aure. Ya ƙara. Ha? Idan mijinta ya ƙara aure ta warke insha Allah. To in tana dafa nonon akuya, kuna ji? Da madara tana sha, yana da alfarka. Na biyu, ga abin da mutanen Nijar kuke da shi ba ku san fa'idarsa ba. Dabino tamr, akwai dalilai da yawa na malaman kirki na binciken da suka yi na sinadaran da suke ciki. Duk matan da ta samu ɗanyen dabino tana cinsa yadda Ƙur'ani Allah ya ambata mahaifiyar Annabi Isa ta girgiza ta ci kafin komai, suka ce babban alkhairi shine sabon ciki da tsohon ciki da sabon haihuwa a ci ɗanyen dabino. Tunda mahaifiyar Annabi Isa Allah ya bata a matsayin abinci, suka ce yana da alkhairi. To shi dabino busasshe, in mace tana busar da dabino tana niƙa shi, sai tana sanya shi a cikin madara biyu, ko na akuya ko na saniya ko na raƙumi, tana haɗa shi da zuma tana sha, suka ce in ta haɗa abu uku kuma a kaf ƙauye su ba da a samu macen da take da abu shida ba. Na farko, fatarta zai yi kyau, lafiyarta zai ƙaru, kuzarinta zai ƙaru, nonanta in tana shayarwa za a samu ruwan nono. In ba ta shayarwa kuma halittan jikinta, garkuwan jikin ya ƙaru, to nonon ba zai lalace ba. Gashinta kuma in tana cin abinci mai kyau shi ma zai ƙara fitowa. Abu ɗaya ne kawai, in ta samo cikui sai ta samo riɗi, amma riɗin ana so a soya shi. Sai ta ɗauko niƙaƙƙen riɗi, kaman gwangwanin madara, gwangwanin madara irin ta Najeriya, sai ta samo kaman guda biyar na niƙaƙƙen riɗi. Garin dabinon ta guda adalci ba. Saboda haka in zaki saki guda biyu, ke ɗaya nata ɗaya. Matan magabata mana kirki suka ce babu alkhairi mafi girma kaman ki samu zaman lafiyan da mijinki zai tuna ki ya ce Allah ya miki albarka. Daga abin ki rabu da ita lafiya, kuma ko ba kya nan sai ta tuna ki ta yi addu'a. Na farko, ki ɗauke mata girki. Na biyu, ku saurara ku ji mana. Na farko, ki ɗauke mata girki. Na biyu, ki ɗauke mata wankin kayanta. Na uku, to ba kwa so kenan. A? To ku saurara mana. Idan na gama kuka jin ba za ku ya bai ku ce ku ba za ku ya ba, ai ba laifi ba ne ko? A? Ai aljanna da wuta kowa sai ya ga dama. Ayyukan alkhairi kuma ai suna nan. Na farko, in ina gaya miki yaya zaki ki mallaki zuciyar kishiyarki da kuma mijinki. Ya zama ba zai taɓa yadda kina da laifi ba, ita ma ba za ta ta kai ƙaranki ba. To duk ran da kika san ita take da girki, safiya na yi kan ta tashi a bacci, ki je duk abin da ya kamata ki mata, ki tashe ta kuma ki ce gashi na gama, ki zo ki raba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan kayan ta yi datti ki ɗiba ki wanke. Na uku, ki share ɗakinta. Na huɗu, ki haɗa 'ya'yanki da nata ki wanke. Na biyar, ranan da mijinku ya zo a ranan girkinta, ki iya bakin ƙoƙari ki share mata komai da komai, ki zauna a ƙofar ɗaki, ki shiga cikin ɗakin ki kar ki fita sai gari ya waye. Shikenan. In kika yi haka an samu cin nasara ko ba samu ba? Amma ba za ku ya ba. Ba za ku ya ba. Yanzu akwai wanda za ta iya nan? Akwai wanda za ta iya? Ha? Duk wanda za ta iya ta daga hannu, ni kuma na alkawari zan mata kyauta. A banda 'yan mata. Assalamu alaikum. Kun shiru. Ita budurwa ba za a gane imaninta ba sai ta yi. To magana ta ƙarshe da mu tsaya. Mata da yawa idan sun aihu sukan ce, mata da yawa idan sun aihu suna tambayoyi wa malamansu na Islamiyya. Sukan ce wai malaman musulunci likitoci akwai wani bincike da suka yi na tajruba? In an ce binciken tajruba shine bincike na iya ƙoƙarin abin da na fahimta. Wai akwai bincike da suka yi na ilimi na tajruba dangane da abin da ya shafi tazarar aihuwa? Wannan shi kamata mu tsaya a kai. Shi tazarar aihuwa sun ce yana zuwa hanya uku. Akwai wadda mace za ta yi, akwai wadda mijinta zai, akwai kuma wanda haka Allah ya yi ta. Wanda mijinki zai yi shine hadisin annabi na azalu. Lokacin da mijinki ya zo wajenki, kada ya biya buƙata a jikinki ya a waje. Wannan hadisi ya tabbata, sahabbai suka ce muna yi, Qur'ani na sauka, annabi bai hana mu ba. Na biyu suka ce mijinki zai iya amfani da wasu abubuwan da ake ga ba su da illa, kaman cin 'ya'yan gwanda guda 12 lokacin da zai kwanta da matar. Suka ce in ya sadu da mace a wannan ranan babu ƙwayoyin halittar da za su ba da ciki. Wasu kuma suka ce mace za ta iya amfani da man dalbajiya, amma ki samu ki nemi na waje ko ki da kanki. Bakin fata ɗan uwanki ha'inci ya musu yawa. In kika zo kwanciya ki ɗauki auduga ki sa a cikin man ki sa a jikinki awa ɗaya kafin ki kwanta, ki ɗauki cokali ɗaya ki sha. Suka ce wannan ma mace in tana yin sa da izinin Allah ana dacewa a mata 10 mata bakwai ko takwas suna yin sa. To waɗannan suna daga ciki. Lokacin sallah yayi, ban san yadda za mu yi ba, ko tunda yanzu kowa ta fito ta bar gidanta, ba mu san yadda za mu yi ba yanzu, sai dai mu ba ku haƙuri. Ba mu san yanzu abin da za mu ce ba, laifi dai namu ne, ku yi haƙuri. A na ƙarshe, masu fama da ciwon mara lokacin al'ada, abin da ake so sai amfani da shi shine, kun san gwandan Masar? Ana so a same ta da ganyen gwandan Masar da citta da tafannuwa, ki dinga tafasawa kina sha a wuni sau uku.
Ko kuma ki je ki nemo farsil ko da farsil da citta da tafannuwa, in mace tana sha yana maganin ciwon mara da izinin Allah. Sannan insha Allah ta'ala na muku alkawari, kuna ji na? Na muku alkawari, na muku alkawari, sau nawa na faɗa? Duk ran da na sake dawowa Magarya za a tara mun ku kwana 3 za mu yi, ina ba ku ilimi na semina yadda kuma da ku zama masu magani na musulunci wa mata yan uwanku. Na muku wannan alkawari, duk ran da Allah ya dawo da ni za ku haɗu, za a muku semina da izinin Allah insha Allah. Ko karan dawo kace? Ko karan dawo? Ha? Ha? Kuna ji na? Wannan shine afuwar da za ku man na rashin zuwan mu da wuri. Na uku, insha Allah ta'ala a cikin seminan da za mu yi, za mu muku darasi guda 4. Mai yiwa a cikin ku su samu sana'an yi, yadda mace za ta gyara jiki kafin ta aurar da yarta, matsalar fata, matsalan gashi, matsalan warin baki, matsalan kaushin kafa, duk waɗannan likitocin addini sun kawo hanyar da za a yi rigakafin su. An fahimta? Da yayan yaro kafin a da mace in ta aihu yadda za ta yaye ɗanta, da mace in ta samu ciki za ta yi rainon ciki, duk za mu muku samina a kansa. Kuma muna so ne in mun muku shi ku je kuma ku ilmantar. Kuma muna so in Allah yadda da nan da Magarya za a wayi gari duk yadda za ta aure, duk matan za ta aurar da ya budurwa, ku za ku zauna ku ba ta training na wata 3, ku ba ta magani, ku ba ta ilimi, ku ba ta kiwon lafiya, ku ba ta tsafta, ku gyara mata jiki. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Zan karanta wani addu'a na ƙarshe wadda ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karanta lokacin da aljanu suka kawo masa hari. Malamai suka ce duk aljanin da ya dami yarki ko ɗanki ko ya dame ki kika karanta, Allah yana ƙona shi kamar yadda ya ƙona wanda suka kawo manzon Allah hari. Ku ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya rahman. Wannan addu'a kullum in kina da ya wadda ciwon kai baya jin magani, ba ta iya bacci, ba ta samun lafiya duk lokacin al'ada, ki karanta a ruwa ki bata. Ko ɗanki ne yake so ya fi ƙarfinki, ki karanta a ruwan sama ko zamzam ki bashi. Ko mijinki ne, kuna ji na? Ko mijinki ne saɓani yayi yawa, shedan yana so ya shiga tsakani, ki yawaita karantawa kina bashi. Ko abokiyar zamanki ne shedan yake so ya shiga tsakaninku, ki karanta shi, ki dinga cewa Allah duk abin da zai shiga tsakanina a gidan mijina, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wannan yana daga ciki. Kuma kar ku mance addu'an safe da addu'an yamma. Kuma kar ku mance ga addu'a ta ƙarshe, kowa ta dafa kan ɗanta. Kowa ta dafa kan ɗanta. Na'am?
Wanda maza suka ce. Kawai in dai matan sa iya daure, an yi sallah a ci gaba. Sai a shirya musu kawai a bar maza.
To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wanda take da ɗa da dafa kan ɗanta, wanda ba ta da ɗa da dafa kan kishiyarta. Ku ce a'udhu, a'udhu, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin Lama manzo Allah yana dafa kan Hassan da Husaini, ƴaƴanki, ke kanki ki karanta. Kuna ji na? To Allah ya sa mu dace. Ga sako yanzu da aka bayar, an ce a nemi shawaran ku. In za ku iya a yi sallah a dawo a ci gaba wa mata, in kuma ba za ku iya ba, maza su dawo. Za ku iya? To kuna ji na? Daga nan ƙarfe nawa ke sallah magariba nan?
Yanzu lokaci yayi.
Mun ba ku minti 30, kowa ta je gida ta dawo. In aka fara awa 1 za a ba ku tukunna mai sallah. Kowa ta je gida ta yi, mun ba ku minti 30 ku dawo.